ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da farko muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon halartar wannan majalisi mai albarka, tare da addu'a na fatan alkhairi da kai mai gabatarwa da hukumar gidan talabijin waɗanda suke ɗaukan wannan nauyi, da kuma 'yan uwa da suke sauraron mu. Ubangiji Allah ya sa ikhlasi, kuma Allah ya sa mu dan Allah, kuma Allah ya sa ya zama mafita wa al'umma.
Amin.
Alhamdulillah, malaman musulunci sun daɗe suna rubutu. Kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Juzi ya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu guda biyu yayi.
Na'am.
Manzon Allah ya ba da musulunci kuma ya ba da magani.
Na'am.
Shi yasa ma aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a kusan ƙarshen rayuwarsa ya ba da gudumawa mai tarin yawa, wadda mafi yawan gudumawan da aka samu, an samu maganan jinya ta hannun matarsa Ummina Aisha.
Na'am.
Har ma malamai suka ce cikin magabatanmu mutanen kirki, Imamu Shafi'i ya kai matuƙa wajen bincike da komar da hankalinsa wajen bincike akan magunguna, har aka fara zargin cewa ya daina karantar da addini, ya fara bincike akan magani.
Wato tun a zamanin ma manzan Allah kenan.
Tun a zamanin manzon Allah kuma da zamanin Imamu Shafi'i shi ma ya yi ƙoƙari da bincike a kai.
Sallallahu alaihi Na'am.
Muna da likitoci da nas nas zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Ummu Atiya, wanda akan je filin yaƙi da ita ta yi jinyan waɗanda aka ji musu ciwo.
Na'am.
Kuma har an yi rasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sa ta ta wanke gawa.
Na'am.
Kaga ta yi jinya tun daga rai har zuwa shiga cikin kabari ma ta kula da mamaci.
Na'am.
Wani malami ya rubuta littafi, sunansa Sheikh Abu Marwan ibn Abdul Malik Al-Andalusi Al-Maghribi. Sunan littafinsa An-Nishadi wal Quwwa wa Shifa'u fil Aghziya. Wai hanyar da mutum zai samu kuzari da nishaɗi da ƙarfin jiki da kuzari da samun lafiya cikin 'ya'yan itatuwa da kayan marmari.
Na'am.
Wannan malami ya yi magana mai tarin yawa dangane da abin da ya shafi rigakafi ko kiwon lafiya ko gyara jiki.
Na'am.
In mun ɗauki kalma na gyara jiki ko kula da jiki, bai keɓanta ga wajen kwanciya tsakanin mace da namiji ba.
Na'am.
Ya shafi dukkan abin da zai gyara halittan jikin ɗan adam.
Na'am.
Musulunci ya zo wa mata hanyar da za su gyara jikinsu kafin miji ya santa ya mace ma zai ganta a fuska ya ji ta masa.
Na'am.
Saboda na farko ta kula da wasu ɓangarori. Ba abin da ya fi ɗaukan ɗa namiji ko da balarabe ne kamar gashi.
Na'am.
Musulunci ya zo da kayayyaki da hanyoyi da matan sahabbai da magabata suke yi kuma aka samu gashinsu.
Na'am.
Kyau, ado, tsayi, gashi ba a kai Ummu Salma ba.
Na'am.
Akan hadisi ya inganta cikin Bukhari ko Muslim, ta ce wa manzon Allah, na kasance ni mace ce doguwa. In zan tsallaka dandamalin shiga ɗaki ko masallaci, asalin ƙafa na zai fito.
Na'am.
Annabi ya ce ki ƙara tsayin mayafin ya zamto dogo.
Na'am.
Maganan gashi, ta ce wa manzan Allah, na kasance ina da gashi mai yawa, shin ina zo wankan janaba, ya Rasulallah, kunce shi zan yi? Ya ce ki isar da ruwa ciki, ya isar miki. Ashe tun zamanin Annabi mata suna da gashi, mata suna da fata, mata suna da jiki, kuma an samu ma har Na'am.
Na'am. Na'am. Na'am. To malam, in ban katse ka ba. Mu da ke yawanci matanmu ba su da gashi irin na wato Larabawa ko da kuma Turawa.
Na'am. Na'am.
Shin ya halatta ta yi amfani da wani gashi ta ƙara ko kuma wannan a musulunci?
Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce Allah ya la'anci matan da ta yi abu guda uku.
Na'am.
Matar da ta tsaga wushirya, Allah ya tsine mata.
Na'am.
Matan da ta canza kalar fata, Allah ya tsine mata. Matan da ta ƙara gashi, Allah ya tsine mata. Shi yasa Abdullahi bin Mas'udin ya ga wata mace ta yi makamancin haka, ya ce mata tsinanniya.
Na'am.
Ta ce malam ka sani ban ji inda Allah da manzon Allah suka tsine mun ba, ni mahaddacin Qur'ani ne daga farko har ƙarshe.
Na'am.
Ya ce baki karanta Qur'ani ba.
Na'am.
Manzon Allah ya hana cikin hadisi, kuma Allah ya ce wa ma atakum rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Na'am.
Ya ce to wannan shine sai ta yi saranda.
Na'am.
Saboda haka taƙaice akwai magunguna da malamai suka ɗauko wanda mace za ta yi gashin ta yayi tsayi kuma yayi duhu.
Na'am. Na'am.
Amma sai dai mu sani cewa akwai bambanci tsakanin halittan gashin su da irin namu.
Na'am.
Gashin matar mu tun da busasshen gashi ne zai iya tsayi ko ya kai kafaɗanta ko kuma ya kai iya wuyanta.
Na'am.
Dama haka take.
Na'am.
Kamar yadda dogon mutum ba zai iya komawa gajere ba, gajere ba zai iya komawa dogo ba, sai dai me zai ci fatarsa ta yi kyau, me zai ci ya kallo yana gajere amma ya kyan gani.
Na'am. Na'am.
Saboda haka haramun ne mace ta ƙara Na'am.
To dangane da matsalan gashi din, tunda dai mun fahimci haramcin ƙara gashi.
Na'am.
To ina ga kuma sa gashi yayi laushi, yayi sheƙi, ko a je a ƙona gashi da makamantansu?
Malaman musulunci sun yi bayani dangane da abin da ya shafi mayi ko kuma chemical na relaxer. Suka ce idan har yana canza halittan gashi daga yanda yake koma irin na baturiya ko balarabiya, zama haramun. To sai kuma aka yi bincike, ko da ba a fuskanci illarsa a shari'a ba, kuma yana da illa a lafiya. Illarsa a lafiya kuma zai iya zama haramun, saboda nassin Qur'ani Allah ya haramta mana jefa kai cikin Halaka.
halaka.
Ko mutum ya kashe kansa, Allah yana son sa. Shi yasa malamai suka ce to, na farko duk ma an yi bincike, duk matar da take relaxer, gashinta daga baki zai dawo ja. Na biyu, gashin daga yawa zai fara raguwa. Yana karya gashi, yana sa ƙaiƙayin ido, yana sa ƙaiƙayin kunne, yana sa hanci ya dinga yoyo. Shi yasa an ka kalli matan turawa
To wa'annan matsalolin sun kai ga a hana mata.
a haramta shi Ƙwarai da gaske, tunda ya zama illa. Ya zama illa. Zaka mace za ta yanzu ka lura, duk matan da suke irin wannan shafe-shafe ba ta kaiwa shekara 40 da ido sai ta fara sa gilas. Sai ka ga mace ana ba ta dan mukami a gwamnati, sai ga ta fara sa gilas tana kallo, ko tana cewa dan turo mun shi fa, bana gani sosai, bana gani sosai. Me ja? A bincike ƙuruciyarta. Kamar yadda maza ma a shekarun da ya wuce sun tara gashi, shi ma tara gashi ga ɗa namiji illa ce. Shi yasa in ka duba 70s, wanda suka tara gashi suka yi old school, a yanzu director ne, kwamishina ne, da gilas yake kallon jarida. Saboda haka shi ma yana da illa. Wannan duk malaman musulunci sun yi maganganu aka. Kuma ko yanzu namiji ya aske gashin kansa, wannan ventilation na iskar da ke shiga idan yana ƙara, lens ɗin yana ƙara haske. Saboda haka a taƙaice, mace relaxer illarsa shine zai iya janyo masa haramci. Kamar yadda cin goro, goro ba haramun ba ne, amma in zaka ce halakar da kai, kai ya zama haramun a gare ka. Saboda haka a taƙaice, relaxer in mace za ta yi, ta ɗauki na gidan magabata mana. Malamai sun ce duk abin da mace za ta yi, wallahi ta shiga gidan manzon Allah, akwai littafi sunan littafin Ahlul Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalan manzon Allah, wanke wanken su, zama da manzon Allah ya da su. Nan malamai suka ce to an gano duk namiji da macen da suke so asalin daren farko na aure su gyara kansu, su samu gamsuwa, su samu nutsuwa, sai mu koma cikin hadisi sahihi wadda wata mace ta ce tana daga cikin wanda ta raka matar Annabi Muhammad, Ummina Aisha. Ta raka ta gidan manzon Allah. Me manzon Allah ya fito musu da shi? Manzon Allah madara ya fito da shi. Manzon Allah da ya fito da madara sai ya fara me ice ta ba shi. Yasa Albani a cikin littafin Adab Zifaf fi Sunnatul Mutahhara ya ce lalle manzo Allah wannan yana nuni in zaka shiga ɗakin amarya ka shiga da wani abun marmari. To malamai sun ce babu abin da yafi marmari da gyara zamantakewa tsakanin mata da miji, musamman daren farko, kamar abin da manzo Allah ya shiga da shi.
Kamar madara.
Manzo Allah da ya ɗauka ya sha, sai ya ba wa amaryarsa ta sha. Da ya ba wa amaryarsa ta sha, wanda suka rako sai manzo Allah ya ba su.
Na'am. Su ma suka
Ɗaya sai ta ji kunya. Manzo Allah ya ce ki karɓa, kar ki ji kunya. Ta ce da ta karɓa sai ta ki ta sha, ta yi ta juyawa, ta yi ta juyawa yawun bakinta, wai ma'ana ta dace da yawun Annabi Muhammad.
Kamar tana sha ne.
Kamar yadda wata mata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, hadisi Abu Dauda, ya bata, Larabawa suna irin fitsarin nan na roba, a ɗanyi akwashi na fitsari, kamar yadda Yarbawa suke, yadda su Yarbawa kashi suke yi, amma su Laraba fitsari suke. Manzo Allah da ya bata ta zubar, tana shan kwana kawai sai ta shanya fitsarin manzo Allah. Ina ta ce wallahi na shi ta wuta ba zai ci ki ba. Tunan madara.
Amma na manzan Allah ne kawai.
Na manzan Allah.
Na'am, ba na wani shehin malami ba.
Gashin manzan Allah, gashin manzan Allah, yawun manzan Allah, fitsarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duka yana da fa'ida, amma banda na wani manzan Allah. In akwai na wani manzan Duk karatunsa, duk girmansa, duk ɗaukakansa, duk girman rawaninsa, duk tsayin carbinsa.
Kuma duk karatunsa. Na'am. To Allah ya saka da alheri. To malam, a nan sai mace ta gama gyara jikinta, to kuma tana sha'awan ta ga ta ƙara wato samun karɓuwa wajen mijinta, sai kai ga suna wuce gona da iri. Zance shine har suna amfani da wani abu wanda ake ce masa goron tula, da ke dai kowane gari da irin sunan da suke amfani da shi. Shin wannan abun yana da illa, ko kuma in ce ya dace mata su rinka amfani da shi?
To alhamdulillah, na farko shi dai magani kashi biyu ne a musulunci. Akwai nassi, akwai tajruba. In an ce nassi shine abin da ya fito daga harshen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In an ce tajruba kuma shine binciken da wani mutumin kirki yayi, wanda sharaɗinsa babu shirka, babu biɗa, babu najasa, babu ƙazanta, kuma babu illa ga rayuwa. Wannan shine magani tajruba. Ba sai lalle an same shi cikin hadisin Annabi Muhammad ba. In dai magani tajruba. In kuma mun ce sai an samu cikin hadisin manzon Allah, to ba za mu je mu sha maganin asibiti ba. Ba za mu sha maganin gargajiya ba.
Domin wasu magunguna da masu magani suke cewa maganin musulunci, wasu ba su alaƙa ma da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musulunci ko shine haddasani an fulan ibn fulanin an rasulillahi. Yanzu misali, in ka ɗauko maganan komai ka ce musulunci, komai ka ce musulunci. Yanzu zogale da ake ci, za a ba mu hadisi akan zogale? Miyar kuka da aka gano ingancin da za a kawo shi? Su Laraba ma ba su san tuwo ba. To na farko muna so mu gane menene shi kansa goron tula. Duk da kwanakin baya na yi magana, wasu waɗanda suka kasance suka ce ban yi adalci akan goron Ghana ba. Wannan na faɗi magana gwargwadon fahimta ta ce. Duk wani abin da namiji ko mace za ta ci, sanadin cin wannan ko kuma rashin cin wannan zai hana ta abin da ta saba, ya zama ƙwaya, kuma yana da illa.
Na'am. Duk wani abun da mace za ta yi amfani da shi ko mutum zai yi amfani da shi, a rashin wannan abun zai iya zame masa illa.
To ya zama ƙwaya.
Kuma ƙwaya Na'am.
haramun ce. Domin in ya zamto kan cewa namiji ba zai iya zuwa ga iyalinsa ba sai ya sha wani abu, to ai an fita a layi kuma an sake layi.
Haka ma in ita
za ta ce ba za ta zauna ba, saboda ai shi rayuwa ne na har abada. Kuma Ubangiji ya kawo mana hikiman zaman nan. Kuma duk abin da mace za ta ci ta sha, in fa mace ce, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk wanda yake so ya yi rayuwa mai kyau ya ɗauki rayuwar manzon Allah, mace kuma matayen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu kafin mu kai ga goron tula, menene abin da ya kamata mace ta yi amfani da shi a mahanga na likitocin addinin musulunci?
Na'am. Na'am. Wadda zai iya gamsar da miji da makamantansu.
Yanzu waɗanda ba san shi ba, kwanakin baya na je Nijar, an gani ɗan Najeriya har tambaya na ake, na san goron tula? Na ce na san dai garin tula amma ban san goro ba. Na ce goro dai na san goro amma ban san goron tula ba.
Na'am.
To na ji har ma zagin wasu, wani ma ya zo sunan malanta yana ta zagin wani wadan ya faɗi illar goron Ghana. Wannan jahilci ne. Ga abin da ya kamata ka yi faɗa, an taɓa mutuncin Annabi Muhammad. Ga abin da ya kamata ka yi faɗa, an taɓa martaba addinin musulunci akan an taɓa wani abu, kana jahilta mutum dan an toshe ma hanyar kasuwa. To me ya kamata mace ta yi amfani da shi? Mu koma magana Abu Marwan al-Andalusi na an-nishad wal quwwa wa shifa fil aghdhiya.
Na'am.
Na farko, binciken da malamai suka yi suka ce na farko duk namiji da macen da ke so ya gamsar da juna ya ɗauki abin da manzon Allah ya kai wa amaryarsa.
Na'am.
Shine kafin madara.
Madara.
Shi yasa aka ce akwai halib, akwai zabadi, akwai laban. Duk wanda suka je Saudiya da su san su. Musamman ma 'yan Sudan sun fi sanin zabadi. Zabadi shine yusna min al-masna', kaman yogurt ne. Ai kaga a masana'a ake da soya ko?
Na'am.
Laban shine asalin madara wanda ya fito daga jikin saniya direct.
Na'am.
Halib shine irin wannan madaran nan wanda aka inganta shi kamar nono namu.
Na'am. Su kindirmo dai da
Su kindirmo da makamantansu. Da mace za ta yi haƙuri ta bi ƙa'idodi guda uku, malamai suka ce ko bata ci komai ta sha komai ba, wallahi za ta samu zaman lafiya tsakaninta da miji.
Kuma ba zai cutar da ita Na'am.
Wallahi ba zai cutar da ita ba. Kuma da shi da ba shi, wallahi da ta samu zaman lafiya.
Za ta iya rayuwa. Na'am.
Shi yasa ma malamai suka ce ƙalubale ne ga duk matan da ta saba waɗannan shaye-shaye, haka kawai za ta dinga jin ruwa na fita a jikinta, wallahi cuta ne. Ba wani ni'imar da ke sa mace ta ji wani abu na fita a jikinta, cuta ne. Kamar yadda haka kawai idonka ba zai yi ruwa ba sai da sanadi. Hancinka ba zai yoyo ba sai da sanadi.
Na'am.
In kuwa sanadi ne, to buƙata ko ta ga wani ko ta tuna mijinta, shine bi tafakkar au nazarihi au ghairihi.
Na'am.
Kuma wannan zai zo nau'in mazi. Mazi alma'u alkharij inda shahawat bi tafakkar au nazari au ghairihi. Yakan fita tunani ko sha'awa. Amma haka kawai mace ta ce wani ni'ima ya mata tana zubar da wani abu, wallahi ba ta da lafiya, infection ne, ta je a mata scanning, wallahi ta je ta samu magani, wallahi ba ta da lafiya. To saboda haka taƙaice, me ya kamata mace ta yi amfani da shi?
Na'am.
Sai malamai suka ce na na farko, wai kafin ma a kai ga madara, suka ce in ta riƙe abuku, wallahi za ta samu zaman lafiya da mijinta.
Na farko shine madara. Na'am.
Menene abubuwan nan? Na farko aka ce ta tsarkake zuciya, ta gyara mu'amala tsakaninta da mijinta.
Na'am.
Ba gillo, ba hasada, ba kishi, ba faɗa da kishiya, ba faɗa da ɗan miji, ba faɗa da ƙanin miji, ba tsawa wa miji, ba rashin kunya wa miji, ba rashin mutunci wa miji, ba cewa in bai, wallahi ta nutsar da zuciyarta.
Biyayya dai.
Biyayya, ta kwantar da hankalinta.
Na'am.
Wallahi ta ci abinci kuma mai kyau. Wallahi kuma sai ta riƙe azkarus sabah, azkarul masa, salatu duha.
Wallahi duk matan da ta samu kanta ci wannan sai ta samu rayuwa irin na cikin gidan Annabi Muhammad.
Na'am.
Ta bi Allah, ta bi manzon Allah, ta bi mijinta, ta ci abinci mai kyau, kuma ta riƙe azkar. Wai me hikiman zaman lafiya da mijinta? Za a samu soyayya. Dama akwai muwadda, akwai rahma. Soyayya. Duk lokacin da miji ya so mace kuwa ba za ta taɓa filin ɗin rayuwa ba.
Ƙwarai da gaske.
Wato yana tsufa ne ma yana ƙara santa.
Na'am.
Saɓanin wanda in babu soyayya yana fita waje kuma yana ganin wata, ka san wata gwargwadon samun wadatar mijin gwargwadon kuma rabuwa da ita da zai. In tana da tarin 'ya'ya sai ya gina sabon gida ya auri amarya. Yanzu na ji an ce ana zuwa wani gari ne can gaba da Taraba.
Na'am.
An ce na ana auro mata ne masu hankali. Amma to mu abin da muke gani nisan aure ba shine matsalar ba. Asalin ita ta gidan menene abin da ya sanya ba za a gyara ta ba kafin a je a auri wata?
Na'am.
In halinta ne sai a gyara ta, in kuma ba za ta gyaru ba sai a roki Allah ya canza da wanda ya fi alkhairi.
Na'am.
To na farko so ya shiga, biyayya yana sa soyayya. Na biyu kuma biyayyan nan da take yi duk abin da ya gani a waje dai so mata na ci.
Ƙwarai da gaske.
Aka kawai za ta dinga ma rashin mutunci ka so mata abu ne?
Na'am.
Mun sha nasiha wa maza masu cin indomi a bakin titi da ɗan cin tsire, muka yi magana suka ce a wallahi gidan ne ba daɗi mala. Wallahi matan ne ba su da kirki. Kuma gaskiya ne. Shi yasa dole mu ɗan yi branch mu ci indomi a haɗa da ƙwai.
Wato dole dai sai kin ƙanƙan da kanki.
Dole, dole, dole.
Na'am.
Biyayya. Wata mata cikin mata mutanen kirki, cikin littafin Dr. Abdul Na'im ya ce wata mace ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinta.
Na'am.
Yake ce ma yarsa Fatima, ki yi ƙoƙari a gefen garin Madina, ki yi ƙoƙari kar wance ta riga ki shiga gidan aljanna. Ta ce ta yi ta bincike ta gane wace ce. Da ta gane gidan, kowace rana sai ta yi ƙoƙari ta ɗauki ɗanta ta ce za ta je kitso. Wai ba kitson fa ta je ba, ta je ne kawai ta gane menene hikima.
Tana so ta gane me yasa aka ce ba ta riga. Na'am.
Nan mata ya kamata su gane biyayya shine fa, ba wai cin goron tula ba fa, ba rashin mutunci ba, ba tsawa ba.
Na'am. Na'am. Sai ki ci goron tula kuma ya buge ki.
A so nawa, so nawa ta ci goron tula ma kidawa gida, ta yi ta ciwon mara.
To ka gani.
To shikenan wannan mata sai yar manzo Allah ta je, da ta mata sallama ta ce waye ke? Kamar matan gwamna ne yanzu a gidanka, sai mata ta ce wace ce ke?
Na'am.
Ba ruwanta da postar ta wane ne ita. Ta ce ni ne yar Annabi Muhammad, kuma ni ne matan wane, wannan kuma ɗana ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ki yi haƙuri baiwar Allah, ban da lokacin ki wallahi, mijina bai san za ki zo ba, kuma mijina bai san zan kama kan wata ba, saboda haka ki koma sai na nemi izini. Ta ce mijin da ya dawo sai ta ce to na yi baƙuwa fa amma ta ce ga gidan. To ce me hana baki mata ba? To amma fa ta zo da yaro, sunan yaron wani, da Allah in ta zo ki mata. Washe gari da ta tashi sai ta zo Hassan, sai ta zo da Hussein.
Babu.
Tsakaninsu an ce wata 11 ne ji malaman tarihi. Ita zo ita ce bayar Allah wannan yaron fa ai ba shi ne je ba, wallahi mijina kar ya ɗauke ni makaryaciya, saboda haka ki yi haƙuri yaron jiyan nan sai dai in ce kuma an canza yaro. Wannan biyayya ne da mutuntawa. Amma matarka ta buga ma wani waya baka sani ba, matarka ta fita baka sani ba, wai har cefa ne suke zuwa, wai matarka tana WhatsApp, matarka tana group, duk baka sani ba. Haddis ala zalik.
Wadda kuma yanzu ya yawaita ya zama ruwan dare.
La haula wala quwwata illa billah. La. To yanzu ma wani bala'in da ke faruwa ma shine yanzu teloli bin mata suke yi cikin gida, wai suna karɓan ɗinki.
Subhanallah.
Wannan yana ta faruwa a gari. Wallahi telolin mata ku ji tsoron Allah, wallahi Allah zai kama ku. To shikenan a wannan lokacin sai ta ce to ai ba shi ne na jiya ba. Sai mai gida ya dawo. Ba ta yi fushi ba. Ya ce da ya dawo sai ta ce masa to ta canza yaro fa, ni kuma na ce fa kar ka same ni makareciya. Ya ce da ta ɗebi duk mutanen Madina a zo a yi kitsan nan.
Ya amince.
Ya amince. Da ta tashi ta zo single, tana zuwa a wani lokacin sai ce to mai gida fa ya amince.
Na'am.
Ta ce lokacin da ta kama kan sai mazaje ku ji tsoron Allah, ba a shiga gida da gyaran murya sai an yi sallama. Shi yasa ma malamai suka shiga cikin hikima, in kai dare kar ka shiga gidanka, kar ka je ka ga abin da zai bata ma rai.
Haka ne. Kuma ko da kai kaɗai ne a gidan ba gidan haya ba.
Ko da kai kaɗai ne a gidan. To shine a wannan lokacin da ya sallama sai tsaya. Ina yin sallama sai ta ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Ba wai daga yin sallama ka kutsa ba.
Ka a ashe nan kaga tana da uzuri, ashe nan kaga tana kama kan wata ce.
Na'am. Na'am.
Sallaman nan sai ta ce baiwar Allah ki tattara ga mijina ya zo, da Allah ki shiga cikin ɗaki ki ɓuya, kar ki kalla mun mijina, shari'a bai da ki kalle shi ba.
Na'am. Ba haƙƙinta ne.
Ina hakkinta ne.
Na'am.
Ina kawan da take buga fassan mijinta, yasa an yi ta samu a Abuja da Kaduna, ƙawaye da baƙi suna ƙwace mazaje.
A dalilin ganin mazajensu.
A dalilin ganin mazaje a kulla wata wani munafikin ma, da Allah dan ba ne namban wayanki 070, kasa shine namban mata. To shikenan, ta ce sai ta laɓe tana so ta ga menene hikiman nan. Mata su gane wannan yana sama da goron tura wallahi. Wannan ba mu ji labari cikin gidan wannan mata an ci goron tula ba, ba mu ji labarin an sha maganin ni'ima ba, ba mu ji magana an yi kaza ba, ba mu magana. Wai yanzu maganin ma sun kasa shi kashi kashi: akwai gwanda, akwai kabewa, akwai kankana, akwai lemon zaki.
Na gaskiya ko kuma sunan magani?
A Sunan magunguna ne. In an je, kai miji kana zaune, Eh, kai kana zaune na an zo ana talla a gidanka baka sani ba, kuma abin zai bata mare matan da bai dace a ce suna wannan ba.
An ɓadda ba ma. Subhanallah.
Duk matanmu sun zama kamar dabbobi, banda dabba akuya ita ce kullum ba abin da take buƙata sai jima'i. Shi yasa Allah da ya tashi jifan dan adam da ya bata da Allah ya mance da Qur'ani, sai Allah ya jefe shi kamar dabba, ya ce banda ci da jima'i ba abin da suke. Kullum shikenan sai dai ki ci abu kin zama bazi'atul lisan, fahishatul kalam in ghaba ala zawji. Harshen ki ba kyau akan mijinki, sannan mijinki baya gida ki ta maganan batsa akan me? To shikenan ce ina ta leƙe, mijin yana zuwa, wai ashe ma mijin ma talaka ne, talaka talaka talaka, sai yayi faskare samu abin da za su ci. Shi yasa Allah ya ce mace ta nemi alkawi al'amin, mai ƙarfi mai aminci. Ƙarfi zai sa in aka kore shi a aiki ko aka yi verification aka samu ya ɗan tsallake garu ko ba haka ba, ko albashi ya sai je aikin ƙarfi ko ya caɓa. Al'amin, ko da ta samu matsala yau, ta saba cin goron tula, kamata wa'azi ta daina ci, ta dawo wani iri haka, to wannan Sai ka daure, sai ka mata wa'azi, sai a sama mata kuma abin da zai gyara ta.
Za ka iya daurewa.
Ta ce wallahi sai daga ice ne a kansa, sai ta kama icen da kanta ta sauke. Nan fa matan ba san oyoyo ba, ta yaya miji zai so mace? Wai miji ya dawo haka bata san ma mijinta ya dawo ba. Wai mace fa tana kunyan ta zo da gudu ta kama mijinta ta oyo, ta masa rungume shi, ta masa kiss, wai ƴaƴanta sun girma da su raina ta. Amma za ta iya tsayawa ta kalli Ali Nuhu da wane ne suna rawa, ko ta kalli Imam Ali da Aminta Bacha suna sumbantan juna. Haka bai zama abin kunya ba?
A gaban yaran.
A gaban 'ya'yanta suke kallo. Akwai gidan talabijin, akwai wane ne Moon, wane ne wane ne Wood, wane ne Kenwu, duk ga suna, ga su Arewa, wane ne, duk banda batsa da rashin mutunci ba abin da ba a yi.
Ba ta jin kunyan kallo, amma kuma wai Subhanallah.
ba za ta yi runguwa mijinta ba. Kai ta sauke, ta riƙe shi, ta zo ta zaunar da shi, ta zaunar da shi a shimfiɗa, ta masa tana ta leƙe.
Ita kuma tana ɗaki tana kallon me ke faru, me ke faruwa na.
Ta ɗauki hannun mayafinta ta share fuskanta, tana Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, yanda kake ƙoƙarin tsare mutuncinmu da tsare abin da za mu ci, Ubangiji Allah ya sa aljanna ne mu koma. In ka ga matan arewa ta maka wannan addu'a, ka bata yadin, ka bata ɗinkin sallah, ko ka ce ta tafi anguwa, ka bata guduma za ta je biki, ba su yi addu'a ba.
Kuma bata raina abin da ya kawo ba.
Ba da raina ba. Wata ma tana gama cewa ma dole ne, ko kaki ko kaso. Ba har jefa magana suke wa maza ba, su ce kai dafa abincin ma fa ba namu ba ne, ko su malamai suka gaya musu haka. Saboda haka ta dinga wannan, ta zo ta zaunar da shi, ta zaunar da shi, ta ɗauki ruwa ta bashi, ta hana shi ma ya sha, ita take bashi, kuma tana masa fifita, ta masa na mata Ethiopia. Shi yasa ranar ne wa'azi na ce duk wanda yake so ya aure ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa ya je Ethiopia, sai sun wanke kafanka kafin ka shiga. Matan da ta iya abinci kuma ka je Ghana. Wannan matan ya kamata duk wannan raddi muke musu. Ta gama masa hidima, ta bashi abinci shi, ta sha, ta masa fifita. Da ya zo tafiya ta kama, ta ce ma yana bukatan ta ne. Da suka zo a gurguje dai, ta masa sallama, ta ce to na gama kitso, ma'ana abin da ya kawo ni in ga abin da kike wa mijinki. Almuhim, kyautata wa miji da mutunta shi yana sa miji ya so mace, ɗauki nauyin duk abin da take so. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, sai malamai suka ce to irin waɗannan shaye-shaye na gidan Annabi Muhammad, sai a duba a ga me manzon Allah yake yawan sha. Cikin gidan manzon Allah an gano akwai abu guda uku a cikin gidan manzon Allah. Na farko, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yawan shan madara. Manzon Allah yana yawan shan zuma. Manzon Allah yana yawan cin naman akuya. Wannan duk yana daga cikin maganganu wanda aka tabbatar da manzon Allah yana ci. Sannan kuma manzon Allah yana yawan cin mai batik, kabewa. Wani sahabi ma sunansa Salmanu ya ce da muka je cin abinci wani gida, na ga manzon Allah kabewa ke ci, sai na koma ina tsince kabewa duk inda na ganta ina ci.
Waɗannan duk abinci ne na gidan Annabi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam miyan gidansa ana sa kaltufa. Shi yasa Abu Marwan al-Andalusi ya ce dukkan namiji da macen da suke so su fi ƙarfin cutar da yake illa wa ɗan adam, ba kaman cuta na albawasil, jam'u shine albufur. Basir yana illa wa namiji, na illa wa mace. Waɗannan ciye-ciyen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su kabewa, irin su miyan kal, yana daga cikin abin da yake taimakawa magidanci namiji ko mace. Yana hana kitse, yana hana teɓa. Duk miyan da ake da kal, duk kabewar.